Ɗalsami a jikin ƙwai, ka ɗora shi a kan wuta, ka kira sunan wanda kake buƙatar akan soyayya ka, to take zai haukace a sanka. Ana rubuta shi, wato za ka samu ƙwai na ranar Talata, sai ka rubuta wannan a ramzi a jikinsa da kake gani, wato wannan ɗalsami. Ya idan ka rubuta shi a jikin ƙwan, sai ka ɗauke shi ƙwan, sai ka ɗora shi a kan garwashin wuta mai zafi, sai ka ringa kiran sunan mutumin da kake so ya wato ainihin kamu da soyayyarka da ƙaunarka. Kuma wannan aiki a sharaɗinsa ana yi ne a sa'a wato wadda take da alaƙa da tahayiji, wato kamar a sa'ar marikan ɗin, ita tana da alaƙa da tahayiji ne mai zafi. Idan kuma ƙauna ce, muhabba kenan, za a iya yin ta a wato sa'ar zaharatu ta wato ranar Talata insha Allah. Wannan sirri yana da muhimmanci kuma wato ka yi ƙoƙari ka ɓoye shi ga idon wawaye insha Allahu, waɗanda wato ba su da alaƙa da wannan fanni. Wassalamu alaikum warahmatullah.